Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanku da yau, sannunku da sake kasancewa da mu a daidai wannan lokacin. Har ila yau muna cikin karanto muku littafin nan dai ne mai suna 'Yan Uwana Ne, wanda Billy Espa ta wallafa. Sai kasance tare da ni Dr. Maryama da zan jagoranci karanto muku shi. Kada ku manta da danna mana subscribe, kana kuma da danna alamar ƙararrawa domin sanar da ku ƙayatattun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Bismillahirrahmanirrahim. 'Yan Uwana Ne kashi na 44. Tana gama faɗan hakan ta wuce, dafe baki yana faɗin, "Ikon Allah, jimin yarinya da tsiwa daga magana, me abin faɗa a nan da har take min ikirarin wai 'yan uwana ne?" Ya ƙara magana yana kwaikwayon muryarta da yanda ta faɗa. Zura wuyan sai yana leƙen yadda take tafiya da sauri da sauri har tana haɗa da ɗan gudu-gudu tamkar za ta tashi sama. Sannan ya ci gaba da cewa, "Wai shalele, shalele kenan? Tana dai da son 'yan uwan nan nata, ko ya za ta kwashe ranar aurensu idan za su rabu?" Ba a fi minti 5 ba sai ga Nazir direba ya fito, nan ya sanar masa da saƙonta. Aiko cikin hanzari ya ja motar da yake kai su Bilal makaranta, don dama makullanta kaɗai ne a hannunsa. Yana gama fakin sai ga ta ta fito sanye da dogon hijabin ta mai hannuwa ash colour har ƙasa. Buɗe motar kawai ta yi ta faɗa tare da cewa, "Asibiti za mu je." Da haka haka bata ƙara cewa komai ba, shi kuma ya tada motar suka bar gidan. Har suka isa bata sake cewa komai ba. Hango Daddy da Yaya Mahmud da ta yi a tsaye ya sa ta nufi wajen tare da gaishe su, tana goge ƙwalla a idanuwanta. Kallonta Daddy ya yi tare da girgiza kai ya ce, "Bilkisu, meye abun kuka? Ke da ya kamata ki wa 'yar uwarki addu'a Allah ya bata lafiya." Duƙe kanta ta yi ƙasa tare da cewa, "Daddy, ina yaya ɗin? In ce dai jikin nata da sauƙi." "Eh, da sauƙi, ki je ga 'yar uwarki can, ina ganin sai zuwa anjima za su bari a shiga." Yana nuna mata inda Batul ke zaune. Ta sunkuyar da kanta ƙasa tana tunanin halin da 'yar uwarta ke ciki akan abin da zai matuƙar yi mata wahalar mallaka, tunda yanzu bai fiye wata ɗaya a yi auren su ba. Balle a yi tunanin wata hanyar da ko Allah zai sa Fili ta san da wannan matsalar ta haƙura ta bar mata shi. Wajenta ta nufa daidai lokacin da shi kuma Nazir ya ƙaraso wajen yana gaishe da su Daddy cikin girmamawa. Hannu Daddy ya miƙa masa suka yi sallama, sannan Yaya Mahmud shi ma ya bashi suka sake gaisawa, daga nan ya musu ya Basma da jiki. Alhamdulillah, jikin Basma ya yi sauƙi sosai. Kuma ko da Daddy ya tambaye ta me ke damun ta, kai tsaye kamar ta sa abin da ya Mahmud ya faɗa masa kenan ta ce, "Don Allah Daddy, so take Daddy ya amince ta ci gaba da karatu." Ta yi hakan ne a matsayin hakan Daddy ya sa ya ƙara amincewa da zancen. Don a tunaninsa shine silar ciwon nata, wanda a nan take ya amince mata akan cewa za ta koma karatu da zarar ta ƙara samun lafiya. Sosai ta ji daɗin hakan a ranta, wanda take fatan Allah ya sa hakan ya zamo shine mafi ƙololuwar alkhairi a gare ta. Bayan kwana 2 aka sallame su, bayan daktar ya ja mata kunne sosai akan ta daina yawan tunani kuma ta kiyaye duk abin da zai ɓata mata rai ko ya sa ta shiga cikin damuwa. Sannan dole ta ƙaurace duk wani abu da ya haɗa da maiƙo ko yaji ko tsami ko kuma abu mai zafi don gujewa ciwon nata tashi. Haka kuma ya gargaɗe ta akan ta tsare shan magani bisa ƙa'idar yadda aka bata shi a koda yaushe, kuma idan ta ji alamun ciwon nata na son tashi to a gaggauta zuwa da ita asibitin don shawo kansa da gaggawa. Yanzu kan alhamdulillah, no more anything tension ko damuwa a ran Basma, don tana yaƙar zuciyarta sosai wajen ganin ta daina bijiro mata da soyayyar Mahmud Filar. Ta zama 'yar gata ga kowa a gidan, hatta Daddy haka kuma zai sa a kirawo masa ita ya miƙa mata jarida ya ce ta dinga karanta masa don dai ya tabbatar ya yi keeping ɗinta busy dan da damuwa ba za ta ziyarto ta ba. Haka mom ta sa ta take yi a gaba su shiga kicin tare, tana koya mata girki kala-kala, suna firarsu ta uwa da ɗa cikin jin daɗi suna dariya, duk da don ta tabbatar da cewa ta samu farin ciki ne. Ummi ko ba a magana don ta samu ta ƙa'ida, matuƙar safiya da maraice suka yi to dole za ta zo ta haɗa musu takardar haddace azkar ɗin safiya da maraice. Ita da su Bili za su dinga musaffarta kullum kafin a yi auren su. Ta ce duk wanda ya fi iyawa za ta yi masa kyauta ta musamman, duk da ta san Fili ta daɗe da haddace su, amma sai ta yi mata gargaɗi da ita ma ta zama 'yar koyo.
A tare da su saboda Basma ta zamo cikin farin ciki. Ya Mahmud ma ba a bar shi a baya ba, don matuƙar baya komai haka zai ɗauke su da mota ya fita ya zagaya gari da su. Ana fira ana dariya. Wani zubin da gangan zai dinga jan su Batul da rigima, ya ce Basma ta dawo gaba ya koya mata mota, amma su ba zai koya musu ba, su je can mazan su su koya masu. Ai kuwa ta yi ta musu dariya. Yau ma tafi suke ana dariya. Bili ta ɓata wa Batul fuska da ice cream. Ya Mahmud ya fakin gefen titi, fitowa ya tare da zagaya yana kallon Basma da ke gaba zaune tana gefen sa, haɗe da buɗe gambun motar ya ce, "Fito sister, sister, ki koma can gaba inda na taso, yau ke zaki direbin ɗinmu har gida." A hankali ta buɗe baki ta ce, "No, ba zan iya ba yaya." "Za ki iya, just try." Ita fa yau 6 days. Za ki iya mana, just try it. Yau fa 6 days kenan kina koya. Besides, ai gani a gefen ki ko? Jiya ta tana kallon su Bili da suka kwalalo idanuwa suna sauraron su. Ta kwashe da dariya saboda da suka sandare waje ɗaya cike da tsoro sai ka ce saƙago. Ta ce, "Hi guys, better check your best. Yau za ku ga gwanewar sabon hannu a direbin." Sannan ta fito, shi kuma ya zauna wajen yana dariya. Zagaya ta ita ma ta zauna direbin seat tare da laƙaba belt ɗin motar a jiki, sannan ta saki haɗe da take brake ɗin motar. A hankali suka fara tafiya, sannan ta saki ta danna wutar motar suka ci gaba da tafiya. Kasancewar motar automatic ce. Shi kuma yaya Mahmud ya ɗan dafe mata sitiyarin motar yana saita mata tafiya haɗe da ya mata bayani. Rungume juna Bili da Batul suka yi suna ‘yar ƙara saboda tsoro. Jira ya kalle su tare da fashewa da dariya yana faɗin, "Kai, me haka kuma?" Ɗaga kai Batul ta yi tana kallon su bayan ta maƙale ijiya ɗaya ta ce, "Ya tsautsayin amarci, don Allah ka karɓi motar nan." Murmushi Basma da ta mai da hankalinta sosai akan tuƙin ta yi tare da kai speed ɗin motar 40. Ai kuwa suka sake ƙanƙame juna suna ihu. Kallon Basma da ke murmushin mugunta ya haɗe da cewa, "A'a ɗalibata, ɗan ɗage ƙafarki kaɗan, ga giyar motar nan, ga giyar motar nan, ni ma fa ango ne. Ina tsoron tsautsayin angwancin nan, ko ba haka ba Batul?" Dariya suka yi gaba ɗayansu, wanda daidai lokacin Basma ta tashi bugun wani mai napep. Da sauri ya Mahmud ya riƙo sitiyarin suka kauce masa. Gabansa na faɗuwa leƙowa mai napep ɗin yayi da kansa cikin masifa yana faɗin, "Dalla gafara malam, wa ka ɗauko ne haka kake neman tura mutane don rainin hankali?" Dariya Basma ta yi daidai lokacin da suka wuce sa ta ce, "Yi haƙuri malam, ‘yan uwana ne." Tsaki mutumin ya yi ganin mace ce haɗe da cewa, "Lina kawai." Sannan ya wuce cikin nutsuwa ta ci gaba da tuƙa motar a hankali tare da taimakon ya Mahmud har suka iso gida. Tana yin fakin su Bili suka fito da sauri. Kamar sun haɗa baki a tare suka ce, "Lina kawai," sannan suka bar wajen da sauri. Da sauri suna dariya don kar ta kama su. Dariya ta ma ta yi, sannan ta juyo tana kallon ya Mahmud ta ce, "Thank you bros. Thank you bros for keeping me happy. Always, ni da 'yan uwana, we always give thanks to Allah for giving us a wonderful elder bros like you. Me too proudly to have an amazing sister like you," ya faɗa yana murmushi. Tun a bakin ƙofa suka fara ba Mom labarin direban ɗin Basma. Yau ta yi murmushi don ta san ya Mahmud ya yi hakan ne don kauda damuwa a tattare da ita. Tabbas tana yi wa Allah godiya da ya albarkace ta da samun ɗa kamar sa da kullum buri ne bai wuce faranta ran iyayensa da kuma 'yan uwansa ba. Bili ce ta kalli Mom ta ce, "Mom, kin san wai me yaya Batul ta faɗa don ta ga yaya Basma ta fara gudu da mota?" Fuskar Mom ba yabo ba fallasa ta ce, "A'a, sai kin faɗa," tare da shigewa kicin. Daga murya Bili ta ce, "Wai cewa ta ya ta daina gudu da ita saboda tsautsayin." Kafin ta ida Batul ta rufe mata baki tana faɗin, "Kai kin wallahi kin fiye ɗan banzan surutu," haɗe da janta zuwa ɗakin su. Ita kuma tana kokowar buɗe bakinta. Ala tilas sai ta faɗa, da ƙyar ta yi nasarar shigewa da ita ɗakin suka faɗa kan gado a tare. Gaba ɗayansu suka faɗa kan gado suka kalli junansu suna dariya cike da farin ciki. Allah cin baki da kirki, yanzu fa idan na barki sai ki gaya mata." Batul ta faɗa tana kallon ta. "Sosai kuwa, faɗa zan yi, ba ke mara kunya ba, tunda kika iya faɗa a gaban yaya ai na san zaki iya faɗa a gaban kowa. Sai aka ce miki har da gaban iyaye zan iya faɗa? A yo me zai hana ki tunda ya Ahmad ya maida ki tantangariyar mara kunya. Yanzu." Mirginuwa Batul ta yi haɗe da haye ruwan cikinta tana faɗin, "Wato ba kya ta ido ko?"
Bara na nuna miki yau ni ce yayarki, don na ga alamar idan ba haka na yi ba, mijin na ma raina sa zaki. Tana rufe baki sai ga Basma ta shigo cikin ɗakin haɗe da juya ta rufe ƙofar tare juya ƙofar tare da saka mata key. Suna ganin haka suka miƙe a razana don sun san rashin kunyar da suka yi mata kafin su shigo. Cire mayafin da ta yi ta jefa a kan gado, sannan ta nufi inda suke, fuskanta a ɗaure, su kuma suna ja da baya. "Please, ya sorry, we are never repeat it again." Ba tare da ta kula da me suke cewa ba ta ci gaba da matsowa suna ja baya har sai da ta cin masu. Hannuwanta ta ɗaga kamar za ta doke su. Da sauri suka runtse idanuwansu, ji suka yi ta jawo su a jikinta ta rungume tana faɗin, "Kun zaci zan iya dukan ku ne hala? Ta yaya za a yi na doki amaren Daddy? Ya Mahmud da Datta Ahmad su ɗauko min sammaci. Besat ku fa 'yan uwana ne da kullum nake alfaharin kasancewa su a tare da ni." Ɗago su ta yi haɗe da laƙutar kumatunsu tana dariya ta ce, "My dear sister, ina matuƙar son ku sosai." Hugging ɗinta suka yi a tare su ma suka ce, "Muna son ki fiye da haka, our great aunty." Tare da yin lamo a jikinta. Suna jin yadda zuciyoyinsu ke bugawa saboda tsantsar ƙauna da yadda jinin 'yan uwantaka ke gudana a jikinsu. A ɓangaren Dr. Ahmad kuwa, duk wasu gyare-gyare da ya kamata ya yi akan bikinsu ya yi, don idan ka ga yadda ya gyara gidansu ba za ka taɓa yarda cewa wannan ɗan ƙaramin gidan ne da iyalan marigayi Bashar Mai Fulawa ke zaune ba. Kasancewar ginin da yana da matuƙar cinye fili yasa da aka rushe gidan ciki ya yi girma da ya girma sosai. Dr. Ahmad samun damar mai da shi da ya samu Dr. Ahmad shi yasa ya samu damar mai da shi madaidaicin upstairs mai ɗan karen kyau, hawa biyu, wanda gaba ɗaya tsarinsa ba zai taɓa wuce na zaman mace biyu ba, saboda ƙasan ɗaki ɗaya ne, ciki da falo sai toilet da wani ɗan ƙaramin kicin. A nan cikin falon banda awo babu wani fili da ya rage a ƙasan wanda ya wuce taku 5 tsakaninsa da 'yar katangar da aka zagaye gidan da shi, sai kuma matattakalar za ta sada ka da sama, wacce kana shiga za ka fara cin karo ne da ƙaramin corridor da zai sada ka da wani ɗakin shi ma ciki da falo ne, sai kuma ɗan ƙaramin toilet da ba zai wuce tsayuwar mutum biyu ba a can cikin bedroom. Sai wata ƙofar da za ta sada ka da bayan ɗakunan, wadda a nan za ka ga kicin a gefen da wani toilet can gefe suna kallon juna. An ja wata doguwar katanga mai 'yan hude-hude da aka katange wajen da ita, ta yadda na ƙasa ba zai iya hango wanda ke sama ba, kuma na sama ba zai iya hango na ƙasa ba sosai ba. Gidan ya yi matuƙar kyau sosai, don ba ƙaramin ƙoƙari Daktan ya yi wajen gyara sa ba. Ranar da aka gama gyara gidan da Dr. Ahmad ya je ya ɗauko Mami ita da Baby Muhib a gidan Liman don can ta koma da zama da za a fara gyaran, ba ƙaramin farin ciki ta yi ba. Har da kuka tana jin ina ma mahaifinsa na raye tare da su wannan ranar ta zo, da farin cikin ta ya linku sosai fiye da haka. Albarka ta dinga sawa Dr. Ahmad tana mai nema masa tsarin Allah daga sharrin dukkan maƙiya. Share mata hawayen yayi tare da rungume ta yana faɗin, "Mami na, ki yi haƙuri, za a kwaso tsofaffin kayanki a dawo da su nan ƙasa. Za ki zauna ke da Muhib a tare da mu don ba na so ku yi nesa da ni. Insha Allah nan gaba ke ma zan canja miki duka kayan ɗakin kafin Allah ya buɗa min in yi babban gidan da za mu zauna ba a takura ba. A haka ma Ahmad ai alhamdulillah, amma ni dai na so a ce ka ku yi zaman ku a nan kai da matarka, ni kuma sai in zauna can gidan Liman inda yaro na." "A'a Mami, kin manta me Abba na ya ce? Cewa fa yayi ya bani amanar ki, kada in taɓa bari ki zubar da hawaye. To ta ya za a yi a ce ni ina nan amanar da aka bani kuma tana can? Ta ya za a yi in samu nutsuwa da kuma kwanciyar hankali? Ni fa na fi son zama, na fi so ma ki zaɓa, idan sama kike so za ki iya zaunawar ki a can hankali kwance, mu kuma mu zauna a nan ƙasa." Aza hannunta ta yi a gefen fuskar ta haɗe da cewa, "Ta ya za a yi in iya jure tattaka matakalar nan zuwa sama a koda yaushe? Ni dai ku bar ni a ƙasan, na fi gane masa, ko don saboda ɗana Muhib. Ku kuma da kuke sabon jini sai ku zauna a can. Na san ba wata wahalar da za ku sha." Dariya ya tare da shafa kan Muhib da ke hannunta ya ce, "Shikenan mami na, duk yanda kike so hakan za a yi, amma ni kan na fara kishi da ɗan ƙannen nan nawa, dan na ga kin fi ji da shi yanzu a kaina." Kallon Muhib da ya tare da sake rungume sa tana murmushi sannan ta ce, "To ai kai ka riga da ka girma, za ka iya kula da kanka, to shi kuma fa?" Da haka suka koma tattauna akan zancen waɗanda za su je kai lefensa da yake haɗawa, wanda kaɗan ya rage ya ida kammalawa.
Yanzu duk da dai ba wata ƙarya ya ba, a cikin set ɗin akwatuna uku ne kawai da kit ya yi, don baya da zarafin yin fiye da haka. Amma fa ya yi kaya masu ɗan karen kyau da tsada, wanda duk wanda ya gani dole ya jinjina ma ƙoƙarinsa. Ko kaɗan Dakta bai yi abin da baya da zarafi ba, kuma bai ci bashi ba saboda tsoron abubuwan da suka faru ga rayuwar mahaifinsa da kuma ta mahaifin Muhib. Don haka ya yi alƙawarin da izinin Allah ba zai yi abin da ya fi ƙarfinsa ba, wanda hakan ya sa ya kira Batul ya faɗa mata cewa satin nan za a zo kawo lefenta. Amma don Allah ta yi haƙuri da abin da ta gani a ciki, saboda baya da halin da zai yi mata fiye da haka. Amma ya mata alƙawarin bayan aurensu idan Allah ya hore masa ko duk sati take buƙatar ya ɗinka mata sutura tare da canjin kayayyakin kwalliya da gyaran jiki, to zai yi mata. Murmushi ta yi sannan ta ce, "Hatta gaskiyarka ta musamman ce my angel, my angel, kar ka wani damar da kanka akan haka, ni kai nake so ba wani abin hannunka ba. Wallahi ko da cewa kai baka da halin yin lefen ba zan damu ba, saboda na san kai ɗin mai kwatantawa ne dai gwargwadon ƙarfinka, kuma na tabbata idan na shigo za ka min idan Allah ya hore mana. Don haka ka daina ma wannan tunanin. Na gode sosai da sosai da ƙoƙarinka. Allah ya ƙara buɗi da ɗaukaka." Dr. Ahmad dan ba ƙaramin wani irin farin ciki ne ya lulluɓe Dr. Ahmad don ba ƙaramin burge ta sake yi ba. Tabbas ya masa zancen mutane da ke cewa 'ya'yan masu kuɗi ba su fiye tarbiyya ba kuma sun fiye son abin duniya, shi yasa ba sa auren talaka sai masu kuɗi irin su. Yau gashi 'yar mai kuɗin ta masa halacci da karamcin da ko 'yar talaka kamar sa ba za ta iya amincewa ta yi masa ba. "Hello," Batul ta faɗa jin yadda ya yi shiru ba tare da ya ce komai ba. Hakan ya sa ya murmushi haɗe da cewa, "Hello my angel, sorry, so sorry, kin ji? Na yi shiru. Tsantsar halacci da karamcin da kika yi min ne ya haifar da hakan. Ina roƙonka da Allah ya amshi rayuwata har sai na faranta zuciyarki fiye da tunaninki Fatima. Sai na sanya ki alfahari a cikin mata 'yan uwanki tare da musu zarra da yardar Allah." "To amin my angel. Allah ya cika mana dukkanin burinmu na alkhairi." Bayan ya gama waya da ita ya kalli Mami da shigowar take na riƙe da wasu atamfofi guda uku a hannu, waɗanda guda biyun za su kai kimanin 4,500, ɗaya kuma 7,000 irin ta cikin kwalin nan mai golden, ya ce, "Mami, a jinkirta kai lefen nan har zuwa wani sati. Zan yi ƙoƙari in ga sun kai ko da kala 20 ne, saboda wallahi yarinyar ta burge ni sosai. Kin ji yadda muka yi da ita?" Ya faɗa mom yana mamakin yadda halin Batul ɗinsa ya sha bamban da na sauran 'ya'yan masu kuɗin yanzu. Murmushi Mami ta yi haɗe da cewa, "Yauwa, ko kai fa, ai tun yaushe na ce ka ƙoƙarta ka ƙaro kala biyar su cike 20, amma ka ce a'a. Ai yanzu ka ga karamcin 'yata ya sa ka kunya, za ta saka ka dole ka yi. Allah dai ya yi wa yarinyar nan albarka, ya sa har ta ƙara rayuwarta ba za ta ɗauki kuɗin Umar Aimun nan. Ungo wannan ka ƙara da su, in ya so kaga kala biyu kaɗai ya rage ka ƙaro," ta faɗa haɗe da miƙa masa atamfunan da ke hannunta. Buɗe baki yana kallon ta kafin ya ce, "Mami na, ina kika samu waɗannan kuma?" "A'a, ba daga gare ni ba, a gare ni ba ne. Ɗazu baffan ka ya kawo su in ji ƴan uwanka. Ya ce ka ƙara a lefe. Sannan ga 5,000 shi ma ya ce ka ci haƙuri da su." Miƙa mata atamfunan ya yi haɗe da cewa, "Haba Momi, shi ne kuma kika karɓa? Ai idan ban ba su ba bai kamata a ce na ansar musu ba. Kawai ki maida musu, na gode. Insha Allah anjima zan kira su in musu godiya sosai." "A'a, kada ka yi haka. Ai la yuruddul khairan illa shaiɗan. Duk arzikin mutum zai ji daɗi idan hidimarsa ta tashi. ‘Yan uwansa suka yi masa koda kuwa ya fi ƙarfin abun. Ka karɓa mana don na tabbata ba za su ji daɗi ba idan aka mayar musu da su." "Allah sarki, ‘yan uwana, wallahi sun yi ƙoƙari sosai. Allah ya saka musu da alkhairinsa. To ke Mami ki ɗauki guda biyu sai a saka ɗaya a ciki. Ya so kuɗin sai ki yi ɗinki da su ko?" Murmushi ta yi sannan ta ce, "Ai ba za a yi haka ba, ka bar mata abunta tunda ita aka ba. Ni ka alhamdulillah ina da sutura ta sabbi ajiye fiye da kala uku, ko ka manta wancan watan ma kayo man sabbin ɗinkuna kuma ban sa ba?" "Kai mami na, don Allah ki rinƙa sawa." "Na ji, amma ungo wannan, Allah ba zan ɗauka ba duka." Ta faɗa haɗe da miƙa masa kuɗin da ke hannunta tana ɗaura fuska don kar ya samu damar sake mata gardama. Dole ya amsa tare da kiran Baffa ya masa godiya sosai haɗe da fatan Allah ya bar zumunci. Yau saura sati 2 auren su Farha da ya Mahmud da Ahmad da Batul.
Ya Mahmud Pilot da Billy. Ta kowanne ɓangare shirye-shirye ake yi na musamman don kowane family auren 'ya'yansu na fari ake yi, dole su yi rawar gani a cikin bikin. Tuni aka kawo lefen Billy akwatuna 12, wato set biyu, kowanne akwati biyar da kit. Kaya ne kamar ƙazanta, don musamman Daddy ya tura Umma kuɗi ta je har Dubai ta haɗo lefunan yaran nasu guda biyu. 'Yan gaban goshi, wato Muhammad da Mahmud da Mahmud. Kowa seti ɗaya ɗaya, yayin da shi kuma alhajin su Mahmud Pilot ya tura kowannen su 300,000 account, ya ce idan an kawo kayan sai su duba su ga abubuwan da babu su ƙara da su. Hakan yasa ba su yi shawara da kowa suka ɗauki hanyar Kwatano suka je suka sake haɗo wasu akwatunan na kayan da suke buƙatar. Ganin matan nasu da su waɗanda mafi yawancinsu ƙananan kaya ne da dogayen riguna da na bacci kala-kala. Ko da suka kawo su gida sosai sosai Umma ta yi faɗa da su akan ai riyar da almubazzarancin ya yawa. Amma saboda Alhaji ya ɗaure masa gindi ya ce idan bata daina surutu da mitar hakan ba wallahi zai ƙara masu wasu kuɗin ya ce su je su ƙara haɗo wasu. Hakan yasa dole ta tsuke bakinta don ta san kaɗan daga cikin aikinsa kenan. To masu sauraron mu, a daidai wannan gaɓar za mu dakata.